A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin maraitaka. Mutum ya ga ya zama maraya a cikin mafarki. Ga abin da Shafir Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 377, babu da ya'i, babu da yake magana akan harfin ya'i, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin maraitaka, ya ga cewa lalle yau a cikin mafarki ya zama maraya, lalle haƙiƙa zai zama an rinjaye shi a cikin wasu al'amura, ko na dukiya ko na mutunci ko na makamancin wannan, saboda yawanci marayu abin rinjaya ne don ba su da ƙarfi. Kuma duk wanda ya mafarkin ya zama maraya, to lallai haƙiƙa mai yiwuwa ƙila wasu abubuwa ne za su bijiro mai wanda babu daɗi, Allah ya sauwaƙe. Mai yiwuwa ƙila abubuwa ne za su zamanto mai marasa daɗi, marasa watan samun kwanciyar hankali, saboda yawanci marayu ba sa samun farin ciki, rashin ganin iyayensu da sauransu. Allah shi ke da sani.
Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.